Da kuma wannan zaɓe da ya wuce na 2020, wanda dukkaninsu wannan darasi. Wannan tafiya tafiya ce ta al'umma, tafiya ce wacce ya kamata mutane aƙalla masu hankali su tsaya su nazarinta. Ba magana ce ta kuɗi ba. Kuma wannan abin da kuke ta magana da yake faruwa yanzu, musamman a Kano ta Kudu, darasi ne. Wani na zagin talakawa masu karɓar taliya 2,000 a tamfa su yi zaɓe. A jihar Kano talaka ya jajirce, domin dan ta waɗannan ne da jam'iyyar NNPP ba ta ci zaɓe ba. Talaka ya ba kansa haƙuri, ya yi abin da ike zaton zai taimake shi a gaba, ya yi abin da ya kamata, 'yan tafiyanmu suka ci zaɓe. Amma kuga abin da yake faruwa, waɗanda ko wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara, abin da talaka ya ƙi shi suka tafi suke yi na karɓar kuɗi a sayar da mutunci da darajar waɗanda suka iya da su karɓi kuɗi su yi zaɓe. Wannan abin da ya faru cin amana ne na ƙarshe a dimokuraɗiyya. Ban san wani zunubi a siyasa da ya wuce mutane masu rauni wanda suke mabukata su haɗu su zaɓe ka, su ƙi mahandama, mayaudara, maƙiyan al'umma a ranar zaɓe, duk da suna da buƙatar abin da ake rabawa, amma kai ka karɓi wannan, kai kuma ka tsallaka ka koma cikin wa'annan macuta da sunan ka karɓi kuɗi domin kanka, wasu ma su ce domin mutane, wanda wannan mutanen da haka suke so a tsarin da ya taho a jihar Kano, da ba kai za su zaɓa ba. Ina jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni masu son shugabanci, sai hattara. Akwai darasi, akwai misali a jihar Kano wanda Allah ya taimake mu tun 1999 nan kusa darasi ke ta sauka a jihar Kano, amma da yawa mutane ba sa koya. Rigima da wannan tafiya ta Kwankwasiya kuskure ne a gurin ɗan siyasa ba ƙarami ba.